Shugaban cibiyar nazarin karatun Alƙur'ani mai girma da ilimin sa Jami'ar Bayero, Farfesa Ahmad Murtala, ya ce sun shirya wannan taron bita ne domin fitar da sababbin hanyoyin da za su taimaka wa malamai wajen koyar da Alƙur'ani a makarantu daban-daban domin sauƙaƙa fahimta ga ɗalibai.
Abin da muka duba wajen yin ta shine cewa wato buƙatuwar makarantu waɗanda suke suna da subjects da suke na Turanci, arts da sciences, amma kuma suna da buƙatar, ko kuma ce suna sanya Alƙur'ani da Larabci a ciki. To irin wannan makarantun da suka zama suka muhimmanta da karatun Alƙur'ani su ne muka tsamo, da wanda suka shafi firamare, sakandare, jiniya da senior, da kuma maha'ila makarantun tahfizul Qur'an da makarantun islamiyoyi. A cikin ma wanda suka zo akwai waɗanda suka zamo cewa wato suka ɗauki nauyin malamansu da suke koyar da 'ya'yansu a gidaje da suka zo. Bitar tana da manufa ta ɓangaren cewa a sanar da malamai sababbin hanyoyi da kuma dabaru da tsare-tsare waɗanda suke za a bi wajen koyar da Alƙur'ani ga yara, ga sauran duk kuma wanda ma yake buƙata a koyar da shi ɗin.
Shi ma mataimakin shugaban makarantu masu kula da addini, Tijjani Sa'idu, ya bayyana bitar a matsayin muhimmin mataki da zai taimaka wajen inganta koyar da karatun Alƙur'ani ga malamai da ɗalibai.
Zaman da muka a yanzu, wallahi mun fa'idanta sosai, domin irin waɗannan mahada abubuwa da aka yi zama zakiratu ɗin nan hand out, ni kana yanzu gasa a hannu na, zan ci gaba da amfani da su. Na karu sosai da sosai. Ai wannan bita na daɗe ina koyarwa, amma wannan bita ni ta sa ni ma kamar sai na ga ba ma taɓa koyarwa ba, domin a yanzu ɗin nan yara na ma na halarto, na tunanin abin da zan rinka musu a gida saboda su ƙara fahimta Alkur'ani.
A nata ɓangaren, Malama Asma'u Safwan ta ce bitar ta wuce iyaka jihar Kano har ta shafi sauran jihohi da ma ƙasashen Afirka. Ta ce yadda aka tsara hanyoyin koyarwar zai baiwa kowane malami damar amfani da dabarun karantarwar cikin sauƙi.
Wani gata ne da ta yi wa malamai da kuma su ɗalibai waɗanda ake ƙoƙarin karantar da su Alƙur'ani. Kuma gaskiya muna ganin wannan bita a matsayin wani ci gaba wanda ana bitoci akan fannoni da dama. To kuma yanzu alhamdulillahi, yanda za a karantar da Alƙur'ani, wannan bita insha Allahu sakamakonta zai zama kamar wani abu ne na bai ɗaya wanda duk inda ka samu kanka, ba iya Kano ba, ba iya arewacin Najeriya ba, insha Allahu duniya ga baki ɗaya zai zama akan tsari guda ɗaya.
Taron da ya samu halartar manyan malamai daga jihohi daban-daban na Najeriya da wasu ƙasashen Afirka, duka domin inganta dabarun koyarwa da fahimtar karatun Alƙur'ani mai tsarki. Fatima Kabir Labaran Yaka sai a Labaran Rahma.